الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai suna Matan Umdatil Ahkam min Kalami Khairil Anam, wanda fadilatu Sheikh Abu Muhammad Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali bin Surur Al-Jama'ili Al-Hanbali Al-Maqdisi ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai dai yau ma a darasinmu na taɓa za mu shiga sabon babi. Babu wani babi na musamman, al-ghusl min al-janaba, babin da zai yi bayani dangane da wankan janaba. Me yake sanya wankan janaba? Wani abu ne wanda ake kira janaba, kuma yaya tsarin yake, da waɗansu abubuwa da suke rataye da wannan. Hadisi na farko, hadisin Abu Huraira, kuma shine hadisi na 29, haka ne ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiyahu fi ba'd turuq al-madina wa huwa junub. Qala fankhanastu min فذهبت فاغتسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المؤمن لا ينجس. وانا حديثي أخرجه البخاري ومسلم، وعنده بدل على غير طهارة حتى أغتسل، وليس عنده بعض، وعندهما طريق بدل الطرق. وعند البخاري إن المؤمن لا ينجس. أما رواية إن المسلم لا ينجس فعند مسلم في رواية عن حذيفة وليس عند البخاري. To yadda na karanta hadisin nan, wane ne a cikin littafinsa hadisin ba haka yake ba? Akwai bambanci? Za ta malam, yadda na karanta haka ne naka? Ko kai ma sai ka karɓi auren gilas din ne naka fa? Don akwai bambanci ne yasa ba ni wannan din ya ambata mana bambancin. Aha, me ya ce? Ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqiyahu fi ba'd turuq al-madina. A wani waje fi ba'd tariq ne, tariq aka sa, wa huwa junub, haka ne? Yawwa, turuq jam'i ne, hanyoyi, tariq hanya guda ɗaya. Wa huwa junub. Qala fankhanatu min fa dhahabtu faktasaltu thumma jitu. To ai wannan kusan ɗaya da nawa ne. Wane ne nasa ba haka ba? Qala fa aina kunta ya Aba Huraira? Qala kuntu junuban fakaritu an ujalisaka wa ana ala ghairi tahara. Amma a wani waje hatta aktasila. Akwai wanda nasa aka rubuta ka?
Ana ala gairi ni wannan ma ana Daidai ne, wa ana ala gairi tahara ne.
Ba haka ba ne? Guda ɗaya ne kawai bambancin. Faƙala subhanallah innal muslima wa fi riwayatin almu'mina la yanjusu. Kamar yadda na muku bayani, bambancin lafazi wani ilimi ne na musamman wanda shi yana buƙatar lokaci, ba irin wannan karatu ne ake dabdale bambanci ba. Wannan shine zahirin gaskiya.
Waɗanda suka biyo layin su ne suke zama su bambanta. Amma mu almuhim, in dai har hadisi ya zo da wannan lafazi, to shine za mu yi aiki da shi. Amma shi yana son ya gwada mana cewa lafuzan ana iya samun bambanci, domin kun san lafazin hadisi ba lafazin aya ba ce. Aya baka isa ka canza ba, amma hadisi ana canzawa, saboda kowa zai faɗa ne da gwargwadon yadda ya haddace. Saboda haka idan sunan abu misali a Azare daban ne, a Bauchi daban ne, to shi wanda yake Azare da sunan Azare zai fada, wanda yake Bauchi da sunan Bauchi zai fada. Inda duk abu guda ɗaya ne, shikenan. Ina fata an gane. Saboda haka la mushkila insha Allah ta'ala. Na'am. Wala hadisi an karbo daga Nana Aisha, haka ne ko Abu Huraira? Hadisi na 29 an karbo ne daga Abu Huraira ta Abdurrahman bin Sakhr, Allah shi kare yadda da shi, wanda mun sha bayani a kansa. Saboda me? Saboda yafi kowa ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda zai baka mamaki, in dai babi yana da girma a cikin wannan littafi ko a wani littafi, zai yi wahala a shiga a fita babu sunan Abu Hurairah, yana da wahala. Wannan shine. Don haka ai kaga babban sahabi ne, dole a ambace shi saboda Allah ne ya bashi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laqiyahu fi ba'd turuq al-madina. Annabi ya hadu da shi a wata hanya daga hanyoyin Madina. Amma a wata ruwaya fi ba'd tariq al-madina, wata hanya daga cikin hanyoyi, duk ɗaya ne. Wato cikin hanyoyin Madina sai ya hadu da shi, yana haɗuwa da shi sai ya riƙe hannunsa. Wa huwa junubun, alhali Abu Huraira yana fama da janaba, akwai janaba a jikinsa, janaba ta same shi bai wanka ba. Saboda haka sai annabi ya riƙe shi, annabi shi kuma bai sani ba, bai san Abu Huraira yana tare da janaba ba. Kala Abu Huraira ta da kansa ya ce da aka tafi wani wuri annabi ya zauna, ya ce fankana sumin, sai na sulale. Fankanasu shine sai na noke. An san nokewa ko? Idan mutum ya noke ya zai yi? Zai noke sai ya zare jikinsa ta baya. Da wata kalmar larabci kamar yadda waɗansu ka ruwaito shine fatasallaltu, sai na zare jikina. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya san waɗanda ya tasallalu na minkum liwaza wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka sai ya noke. Wannan fassaran da ya faɗa da wannan kalma yana nufin fa bai nemi izinin annabi ba, ya noke ba tare da annabi ya sani ba. Amma shi yana da dalilinsa, saboda akwai janaba a jikinsa, tunda annabi bai san gaibi ba, annabi bai san gaibu ba, balle ya san cewa Abu Huraira radiyallahu anhu akwai janaba a jikinsa. Kun ga kuma annabi yana da tsarki, annabi yana da daraja, yana da martaba. Ya za a yi a ce mai janaba ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da yake ganawa da mala'iku suna kawo masa saƙonni daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tunanin Abu Hurairah, shi yasa ya sulale. Yace fa zahabtu, sai na tafi, faktasaltu, na yi wanka, thumma ji'tu, sai kuma na dawo. Fa qala, sai annabi ya ce, ah, aina kunta ya Aba Huraira? Yace ina ka kasance ya kai Abu Huraira? Yace na duba na ga ban ganka ba, mun zo tare da kai kuma na duba na ga ban ganka ba, to yanzu gashi ka dawo, da ina ka je? Qala, sai ya ce kuntu junuban. Yace ai na kasance ina da janaba ne a jikina, fa karihtu an ujalisaka, sai na kyamaci in zauna tare da kai, akwai janaba a jikina a matsayinka na annabin Allah, manzon Allah mai daraja mai tsarki. Wa ana ala ghairi tahara, ya ce ni ɗin nan ba na tare da tsarki, tunda babu tsarki tare da ni shine na je na yi wanka. Yasa ya ce a wata ruwaya ya ce hatta aktasila, har sai da na je na yi wanka. Ai tafiyan da na yi wanka na je na yi a gurguje, Na kamo hanya na dawo. Faqala, budan bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan ya gwada duk idan mutum ya ji abin mamaki ko ya gani, kalman da ya kamata ya faɗa kenan. In ka ga abin mamaki ko abu ya baka mamaki, in ka ce subhanallah yayi. Ko da in ka ji daɗin abu ne ka ce subhanallah, sai dai mutane ba su cika so ba. Domin duk inda ka ji subhanallah sai ka ga an waiwayo, wato ba daɗi. An gane ko? To duk da kasancewa tafiyan da ya yi ya bar annabi saboda janaba tana jikinsa, ya kyamaci zama da annabi saboda wannan janaba kar a samu matsala, shine annabi ya ce subhanallah don ya kawar da shi daga wannan fahimta. Ina fata an gane. Shi yasa ya ce subhanallah innal mu'mina la yanjus, ya ce lalle mumini baya najastuwa. A wata ruwaya innal muslima, lalle musulmi baya najasuwa. Waɗanda suke najasa, najasa ma'anawiyya, su ne kafirai da mushrikai. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Abinda Allah ta'ala ya ce kenan, innamal mushrikuna najasun, lalle mushrikai najasa ne, fala yaqrabul masjidal harama, kada su kuskura su kusanci masallaci mai alfarma ba'da amihim hadha, bayan wannan shekara ta su. Kuma tun daga wannan shekara aka hana kafirai da mushrikai su je ɗakin Kaaba. To yanzu kafirai da mushrikai ba sa shiga Makka da Madina, dama hakan sa tun da wani lokaci daga fasfo sukan gane, to ba za su bar ma wanda ba musulmi ba ya shiga Makka da Madina. Wannan ita ce ka'ida. To amma kun san duniya abubuwa suna caccanzawa, su ma wasu shugabanni suna zama wa 'yan bariki da waɗansu dokokin Allah subhanahu wa ta'ala sai kaga an canza su. Amma ka'ida wato mushriki ko kafiri ba yadda za a yi ya tafi masallacin Kaaba, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, saboda bai da tsarki. Ko da kuwa yana da tsafta, bai da tsarki ta wajen aƙida, bai da tsarki ta wajen ruhe. Wannan shi ake kiransa tsarki ma'anawai. Ina fata an gane. To mutumin da yake akwai najasa ko janaba a jikinsa, to ana ganin bai da tsarki. To amma tsarkin bai kai har haka ba, ya ce ba zai cuɗanya da mutane ba. Amma dai yadda ya girmama annabi ya kauce har ya je ya yi wanka, kun ga wannan shine ya kawo wannan bayani. In dai mutum musulmi ne, to musulmi ne, ya yi ƙoƙari ya kiyaye musuluncinsa, ko da mala'iku sun yi wasan kura da shi ran tashin alkiyama, to a ƙarshe dai zai samu ya shiga aljanna. Idan mumini mumini ne, idan ya tafi lahira shi ba zai sha wahala ba, domin akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Mumini yana sama da musulmi, musulmi yana ƙasa da mumini. Kaga martaban ba ɗaya ba ne. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan. Sai dai duk da haka, idan mutum akwai janaba a jikinsa, akwai abubuwan da aka hana shi. To kaga da yake a nan babu hadisi kai tsaye wanda zai ce ga yadda janaba take wajen definition, wajen bayanin ta'arifi, shi yasa ya fara mana da wannan hadisi. Abinda ake nufi da janaba, mutum ya fitar da maniyi ta hanyar jin daɗi. Mutumin da ya fitar da maniyi ta hanyar jin daɗi, to janaba ta same shi. Amma ai ba ganin janaban a jikinsa ko? Saboda haka janaba ma ita ma manawi ne. Kuma hukuncin janaba, in dai har mutum ya fitar da maniyi ta hanyar jin daɗi, to dole ya wanka. Fa in kuntum junuban fatahharu. Allah ta'ala ya ce in kun kasance masu janaba, to sai kun yi wanka. Shine fatahharu hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Abinda ake nufi kenan. To saboda haka in dai har wannan abu ya fita, to a shari'ance wato baka da tsarki, namiji ne ko mace. To kun ga na farko haramun ne mutum ya yi sallah. Na biyu haramun ne mutum ya je masallaci, sai idan dai zai yi taimama. Saboda yana da lalura zai iya yin taimama da janaba a jikinsa ya zo masallaci ya sallah masu ba, har ma ya zauna a masallaci. Ina fata an gane. Ashabu suffa ko Ahlus suffa, waɗanda suke zaune a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Waɗanda yake ba su da gidaje, waɗansu daga cikinsu baƙi ne waɗanda suke rumfa, suka zauna masallacin Annabi. Duk abin da Annabi ya samu yana ba su. Sukan yi janaba a cikin masallaci, saboda ana samun janaba ta hanyar mafarki, ba lalle ta hanyar saduwa da iyali ba. Duk nan gaba zai mana bayani. To in suka yi janaba, to ko dai su yi wanka ko kuma su yi ƙwarya-ƙwaryan alola, alolan da ba a sallah da ita, domin a samu a sake yin bacci ko a yi wani aiki, ko kuma su yi taimama. To wannan shine zai ba su daman zama a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma an yi kiyasi dukkan masallatai, wato ta wajen wannan hurma, kamar masallacin Annabi ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u, wato lalle masallatai na Allah ne, ba a kiran wani tare da Allah a cikin su. Ina fata an gane. Don haka janaba ita ce fitar da maniyyi kuma ta hanyar sha'awa. Akwai wani darasin da muka yi bayani, muka ce duk wanda ya sha bugu ya fitar da maniyyi ba sai ya yi wanka ba. Duk wanda ya faɗo daga sama pop, bayan ya faɗo sai ya ji ya fitar da maniyyi, ba sai ya yi wanka ba. Fitan maniyyi bi lazzatin, wannan ita ce ka'ida, tare da jin daɗi. To wannan dole mutum ya yi wanka. In bai yi ba, ba zai yi sallah ba, ba zai yi karatun Kur'ani ba, musamman na kira'a. Amma kaga mace mai haila an ba ta dama ta yi karatun Kur'ani saboda wani dalili. Shi wancan yana da yanci, ita kuma ba ta da yanci. Sannan kun ga ba zai yi sallah ba, ba zai je masallaci ba, ba zai yi dawafi ba. Mai janaba baya yin dawafi, ba zai yi dawafi ba, ba yadda za a yi yi dawafi. Daidai in ya gagara taɓa ruwa, to yana iya yin taimama. In ya yi taimama sai ya yi dawafi, kamar wanda za su yi dawafin bankwana, to yana iya taimama sai ya yi dawafinsa. Wannan bayani shine bayani akan abin da ya shafi janaba. Saboda haka in mutum yana da janaba, to akwai abubuwan da aka hana shi. Amma don yana zamanin Annabi, ya zauna a majalisan Annabi, ba hana shi ba. Yanzu kaga ko da yanzu da muke karatu wannan majalisi, a ce mutum yana da janaba ya zauna, shi karan kansa ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Amma in kai taimama za ka ɗan samu ƙwarya ƙwaryan kwanciyar hankali. Ina fata an gane. Saboda haka wannan hadisi na Abu Huraira ya karantar da mu abubuwa da yawa. Abu na farko, lalle manzo Allah yana da saukin kai, saboda yana mu'amala da sahabbansa, kamar yadda in bai ga sahabi ba yana tambayansa. Yanzu ko majalisi ne nan, in mutum na zuwa kullum, ran da ba a gan shi ba sai an tambaya. Amma in kana zuwa kana zama a can bayan fage, ba ganin ka muke yi ba, to wannan ran da baka zo ba ko baka zo ba ma ba za mu gane ka ba. Amma in dai har mutum a majalisa kullum yana gaba gaba, to ran da ba a gan shi ba a tambaya, domin wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan ya gwada Annabi yana zazzagawa a birnin Madina. Shugaba yana da kyau ya rinka zazzagawa. Kullum muna fada da shugabanni suna zazzagawa, ko da da security ɗinsu ne, da da kansu za su gane matsalolin mutane kafin 'yan gulma su lalata al'amura. Don wani lokaci in aka faɗa masa zahirin abin da yake faruwa, wani ɗan gulma shi yake batawa. Amma in ya gani da idonsa, ba abin da zai hana shi abin nan gyarawa. Yana da wahala wani ya kautar da shi. Kamar yadda ya kamata wani lokaci su ɓadda kama, kenan zai iya sa face mask, daman ba a san shi sosai ba, ya je tukuban mai tsire ko wajen mai shayi, ina ne aka fi gulma gaba da labarai. Sai dai a haka ma fa dole a tantance don kare je lebo har da karya a ciki. Irin majalisun nan dai, ya zauna a gefe ya ce kawai a haɗa masa indomi ɗinsa da koyi da biredi, da ya zauna a gefe yana jin duk taɗin da suke yi. To a ciki akwai na ci, akwai na zubarwa, kamar hanjin jimina ne. Kuma zai gane ainihin matsalolin gari da matsalolin shugabanci. In ya je ya zauna a nan, ya zauna a can, ya zauna a can, akwai abin da za a samu, za ga mutane sun yi ittifaki a kai. Kuma in ka ga mutane sun yi ittifaki a kan abu, sai ka samu akwai ƙashin gaskiya, akwai abin da ya kamata a yi.
To annabi yana yawo, yana zazzagawa. Kuma mai janaba lallai ba mai najasa ne 100% ba, sai dai akwai waɗansu ƙa'idodin da ya kamata a ce ya kiyaye da sauran abubuwan da ya kamata a ce an samu a ƙarƙashin wannan hadisi. To sai hadisi na gaba, hadisi na 30, na Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza iktasala min aljanaba ghasala yadayhi wa tawadda'a wudu'ahu lis-salat thumma iktasala thumma yukhallilu bi yadayhi sha'ra hatta idza dhanna annahu qad arwa basharata afada alayhi al-ma'a ثلاث مرات ثم غسل سائر جسده. Wannan hadisi na Nana Aisha da kuma hadisin da za mu karanta na gaba su ne za su yi mana bayani ko cikakken bayani dangane da yadda ake wankan janaba. Idan janaba ta samu mutum, ga yadda zai yi wanka. Nana Aisha dai matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce annabi ya aure ta budurwa. Duk sauran matan annabi zaurawa ne, ita ce budurwa kawai. Kuma kafin ta bar duniya sai da ta kai shekara 80 da wani abu. Zamanta da annabi bai wuce shekaru 10 ba. Kun ga bayan annabi sai da ta kai kusan 70 kenan. Don suna cewa shekara ta 60 da wani abu ko 70 da wani abu bayan hijira Allah ya karɓi ranta. Amma kuma a cikin matan annabi ba ita ce ta ƙarshe wajen rasuwa ba, saboda ai mutuwa ba shekaru ba ne. Idan ajali ya yi kawai mutum tafiya zai yi. To Nana Aisha kalar ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza iktasala min aljanaba, idan annabi zai yi wankan janaba. Kaga wannan babbar magana ce, in ba domin ita matarsa bace ba za ta ruwaito wannan hadisi ba, sai dai in ya fada, sai dai in ya fada. Saboda haka wannan yana daga cikin maziyya ta matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin har abin da annabi yake a banɗaki sun faɗa ga yadda yake yi domin karantar da al'umma. Tace idan annabi zai yi wankan janaba, wannan ya gwada janaba tana samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko za akwai wanda suke cewa ya annabi mai tsarki ne, saboda haka annabi babu janaba a tattare da shi, babu janaba a tattare da shi. Duk yadda aka yi annabi janaba ba ta kama shi. To ba haka ba ne, ba haka ba ne. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Akwai abubuwan da mutane suke yi, to annabi ma yana yi, babu bambanci. Wani lokacin annabi baya yi, to wani zai zo ya ce annabin aljani ne ko kuma iska ne. Zai ce annabin ba mutum ba ne, alhali annabi mutum ne, manzo Allah ma mutum ne. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Ina fata an gane. Don haka annabi yana tare da matansa, shi yasa ya ce annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce. A wata ruwaya ma ya ce wa atazawwajun nisa, ina fa auren mata. Ga wanda ya ce zai dake kansa saboda tsaban ibada, ya ce to ko ni ma ban dake kaina ba, wa atazawwajun nisa. Amma mutum ya ce zai dake kansa ba haramun ba ne, sai dai makaruhi ne. Dai ba haramun ba ne, sai dai in ka dake kanka masallaci zaka dawo ko ina. Kuma gazira ta ainihin fitra da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka, to zaka bar zama a bakin hanya ka bar kalle-kallen matan mutane. Kana jin ko wanda yake dake baya kallo ne? Eh? Zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Zai yi wahala ka samu mutumin da baya son kuɗi. Ana samu? Zai yi wahala ka samu mutumin da baya son ainihin mace, ko liman ne kuwa ko na Makka.
Kuma haka yaya, in dai mutum ya aure, kowa babban burinsa shine ya samu haihuwa, sawa'un namiji ne ko mace. Idan bai samu haihuwa ba, yana cikin tashin hankali. Sai dai idan kaddara ta riga fata, babu yadda mutum ya iya. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. To ba yadda mutum ya iya. Wannan kenan. To don haka mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma janaba tana kama shi, sai dai ba na mafarki ba. Annabi baya janaban mafarki. Wannan malaman da suka yi bayani dangane da halayen annabi sun yi karin bayani akan wannan. Janaba ta saduwa da iyalinsa ne. To idan ya zo wanka, gasala ya dai yakan wanke hannayensa kafin ya tsunduma su a cikin ruwan. Wannan mun yi bayani a wajen alola ko wajen tsarki. Wa tawadda'a wudu'ahu lis-salati, yakan yi alola irin alolan sallah. Wanki nawa nawa? Amma ga masabar malikiya suka ce nawa nawa ake wankewa? Ɗaya ɗaya. Sai dai an ce da wanki ɗaya ɗaya daidai ne, biyu biyu daidai ne, uku uku daidai ne. Annabi yana alola alolan sallah tip tip. To ku gane, hadisin gaba zai ambata mana alola, amma ba cikakkiyar alola ba. Ashe in a wajen wanka ne ya halatta. Amma dai hadisin Nana Aisha cikakkiyar alola yake yi. Sun maktasala, sannan sai ya yi wankansa. To amma ya yake wankan? Summa yukhallilu bi yadayhi sha'ra, yakan tsatsefe gashin kansa. Idan gashi yana da yawa, sai ka sa yatsunka a ciki. Amma mu da yake kayukanmu yana gwaguye, to ina mutum zai, sai dai idan wanda ya bar gashin kansa. Akwai masu barin gashin kai haka tubusu. Waɗansu suna barin gashin kai din amma ba su tsaftacewa. In dai ka bar gashin kai da yawa, to fa in ka zo wankan janaba, to sai fa ka tabbatar ruwa ya taɓa ƙwaryan kanka. Idan ruwa bai taɓa ƙwaryan kanka ba, to wankan janaba ba ta yi ba. Saboda mu gashinmu duhu yake da shi, yadda ka san duhuwa haka yake. Amma gashin Larabawa mai yawa, su komai yawansa, wani ma za ka rinka ganin kansa. Sai ka ga ainihin gashin wasai-wasai hakan nan. To ruwa baya wahalar shiga, amma duk da haka annabi yana sa yatsunsa a cikin gashin. To kaga kai tukururu, idan ka bar gashinka da yawa, ka bar suma da yawa, to fa kana da aiki, don zaka bata lokaci wajen jika kai ɗin nan. Hatta idza zanna annahu qad arwa basharatahu, har sai annabi ya tabbatar cewa yana kyautata zaton cewa ruwa ya taɓa fatan kansa, fatan ƙwaryan kansa. Kafa da alaihi ma salasa marat, sai annabi ya zuba ruwa a jikinsa kakaf gaba ɗaya sau uku. Wannan ya gwada wankan janaba ana iya yi gaba gaba har sau uku kenan. Ka jika jikinka gaba ɗaya, ka sake jikawa, kuma ka sake jikawa. Sun magasala sa'ira jasadihi, sai ya wanke sauran abin da ya rage a jikinsa. Haka na Aisha ta faɗa. To wannan shine bayanin yadda ake wankan janaba mustahabbi. Amma da zaka zo kai wankan kura, wankan janaba ta yi inda kai niyya. Yayi ne wankan kura? Alaramma bai san yadda ake wankan kura ba. Amma dai ka taba ganin kuran ko a kasuwa ko masu yawo? Ya yake, yaya ne wankan kura? Wannan sai dai a tambayi masu kiwo ko wanda suka tashi a ƙauye. Sai mu da muka tashi a ƙauye mu ne za mu yi bayani. Kura idan ta zo ta samu ruwa, shiga take yi gaba ɗaya. In ta shiga ciki gaba ɗaya, sai ta jika kanta duka. In ta fito, sai ta kaɗe jikinta gaba ɗaya, ba inda ba ya jika a jikinta. Shine Hausawa suke cewa wankan kura. Saboda haka da za ka ɗebo, kana zuwa Baka bi wannan tsari da Nana Aisha radiyallahu anha ta ambata ba, kai wanka duk ka jika jikinka ta ko ina da niyyan wankan janaba, wankanka ta yi, kuma kana iya sallah da wannan wanka ba tare da kayi alwala ba. Idan da janaba a jikinka ka je kai alwala, za ka yi sallah? A'a. In ka ga da janaba a jikinka ka yi alwala, to sai dai in za ka sake koma bacci, ko za ka sake saduwa da iyalinka, ko za ka ci abinci, ko za ka sha wani abin sha, ko kuma kana neman ka samu nishaɗi. Wannan kan an baka dama ka yi alwalan da ba a sallah da ita, sawa'un sallan farilla ko sallan nafila. Ina fata an gane. Saboda haka in kai wankan kura baka bi tsarin nan ba, don alolan nan da aka faɗa cikin wankan janaba mustahabbi ne. Shi yasa hadisin gaba zai ambata mana alolan ba lokaci guda annabi yayi ba. Da ya zo ya fara alolan sai ya bar wanke kafa, sai da ya gama wankan gaba ɗaya sai ya koma gefe ya wanke kafa. Alhali kuma akwai almuwalatu jerantawa cikin alola dole ne. Ina fata an gane. To mu karanta hadisin gaba wanda za mu ga ƙarin bayani. Hadisin Nana Maimuna, ita ma matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da ke wannan hadisi ba mu kammala shi ba, ku ringa an karar da ni fa. To wa kana taqulu, to ga wata magana kuma. Nana Aisha ta kasance tana cewa kuntu aktasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ina'in wahid. Tace ni da annabi muna wanka a cikin kasko ko kuma ƙwarya guda. Ni da annabi nagtarifu minhu jami'an, muna kamfata, kowa yana kamfata. Kun ga wannan karatu yafi ƙarfin wanda bai da mata, yafi ƙarfin sa. Da kai da matanka ya halatta ku yi wanka tare, dukanku da janaba a jikinku ku yi wanka tare. In ka ɗebo ta kwabar, idan ta ɗebo ka kwabar, wannan duk ba laifi. Kuma wannan ba zai warware maka wankanka ba, tun da gashi annabi tare da Nana Aisha suna yi. Dalilin da yasa ake so dattijo idan zai yi ƙari to ya samu wata 'yar budurwa haka wanda za ta ɗan sa shi ya yi ɗan kazar-kazar. To kar mu shiga gonan manya da yawa. Wannan ƙari da muka karanta, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, sai dai a wajen sa nagtarifu badala nagtarifu, nagrifu, babu ta, muna kamfata duk ɗaya ne. Ku duba ku gani, nagtarifu da nagrifu. Wa Muslim, haka ne ko? Wa Muslim, Imam Muslim kuma ya ruwaito inda hu taktalifu aidina fi, hannayenmu suna saɓani. Shine abin da na faɗa. In aka ce hannaye suna saɓani, ka ɗebo ita kuma ta je ta kai hannunta, to dole za ta zubar da naka. Ita ma ta ɗebo, kai ma ka kai hannunka, dole za ka zubar da nata. Badal na ainihin canjin na tarifu minhu jami'an. Saboda haka babu laifi mutum ya wanka da matarsa wankan janaba, to balle kuma wankan zafi wanda yake na jin daɗi. Wannan yana gwada ƙarfin danƙon zumunci a tsakanin ma'aurata, kuma abin da ake so kenan. Amma ku zo ku zauna, wannan ya juya, wannan ya juya, wannan ya ɓata rai, wannan ya yi tsaki, wannan ai ba daidai ba ne. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ai in babu as-sukunu, babu mawadda, babu rahama, duk auren da yake babu waɗannan abubuwa guda uku shirme ne, shirme ne. Allah ya kyauta. Na'am. To ga ɗaya hadisin ɗan uwan wannan, an Maimuna bintil Harith radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qalat wada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wudu al-janaba fa akfa'a bi yaminihi ala yasarihi marratayn aw thalathan thumma ghasala farja thumma daraba yadahu bil ardi أو الحائط مرتين أو ثلاثة، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاد على رأسه الماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه، فأتيته بخرقة فلم يردها، فجعل ينفض الماء بيده. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, waɗansu malamai masu ruwaito, amma akwai bambanci. Kun san wannan hadisi yana da yawa, saboda haka akwai bambancin lafazi. Ba mamaki yadda na faɗi wata kalma a wajen kaza gaba haka aka rubuta ba. Saboda a nan ya ce wallafaz illa wallafzu lahu, lafazin Imam al-Bukhari ne, sai dai akwai wada'atu wada'atu wadu aljanaba maimakon wada'a. Wasa'ir falaysat indahu wa indahu fi akhirih biyadihi badala biyadayhi biyadihi biyadayhi fantalaqa wa huwa yanfudu yadayhi. Imam Muslim ya ce wa indahu gasluhu bi ma'ana wadu aljanaba, wa kaza fi sahih al-Bukhari gaslan so adanaitu da wada'a fa akfa bi yaminihi ala yasarihi bi shimalihi yaduhu dalkan shadidan marratayn aw thalatha afraga afada wa hakaza. Wannan an kawo kalmomin ne, shi wannan littafi yayi karin bayani a ƙasa. Da kuna da irin sadaki ne sai ringa karantawa na dubawa. Wannan hadisin Nana Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya, Allah shi kare yadda da ita. A cikin matan da annabi ya aura, ita ce ya aure ta ta ƙarshe. Matan annabi guda nawa ne? Guda 11. Lokaci guda ne ya aure su. Nana Khadija da ya aure ta, ita kaɗanta ta zauna, bai mata kishiya ba, ita kaɗanta ta zauna. Saboda haka bai yi aure ba sai da tabar duniya, sannan ya yi aure. To da ya yi auren ne kuma sai ya tara su. Shi yasa wasu malamai suke cewa in kana da matanka guda ɗaya ta riƙe maka ko'ina, shi kenan. In dai irin Nana Khadija ce, Allah shi ƙara yadda da ita. Yarhamukallah. Ana samu da dukiyanta, domin saboda annabi ya ce mutane guda biyu amfanin da suka yi da dukiyansu Allah ne kawai mai biyansu. Ya ce abin da suka mun, ya ce duk duniya ba wanda zai mun irin wannan. Abinda Nana Khadija ta yi da dukiyanta kuma ta zauna tare da shi, ta taimake shi wajen yada addini da dukiyanta, ba wanda zai yi yin wannan sai Abubakar bin Abi Quhafa. Ya ce abokinsa abin da ya masa da dukiyansa, ya ce babu wanda zai iya yi. Shi yasa lokacin da aka zo kowa ya buɗe kofansa a masallaci, annabi da ya zo ya zauna dab da zai bar duniya, ana kyauta zaton da sati biyu saura mako biyu annabi ya bar duniya, ya zo ya ce duk kofofin da mutane suka buɗe daga gidajensu zuwa masallaci, ya ce su toshe. Ya ce banda ƙofa ta jikin ɗakin Nana Aisha, banda kofofin da aka buɗe guda uku public. Daman da aka gina masallacin Annabi kofofi uku aka buɗe na kowa da kowa. Ya ce kuma banda kofan gidan Abubakar bin Abi Quhafa, amma kowa ya rufe kofansa. Wannan ya fada yana kan mimbari ya faɗi wannan, domin ya gwada musu Abubakar bin Abi Quhafa ɗin nan ba kan wallasa ba ne, kuma indirect ya gwada shugabancinsa bayan ya bar duniya. Ina fata an gani. To mu dawo kan Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya, Allah shi kare yadda da ita. Annabi ya aure ta a shekara ta 7 bayan hijira, a lokacin da ya je Umratul Qada, yayi umra na biyan bashi na Hudaybiyya wanda kafiran Makka suka hana shi karasawa, suka ce sai shekara mai zuwa ya zo ya kwana uku, ya ce ya yadda. To a wannan Umratul Qada ya auri Maimuna bintul Hilaliyya, kuma ita ce matarsa ta ƙarshe. A Bata tare ba sai da ya bar gari. Bayan ya gama umra, kwana 3 da suka cika, sai shugabanninsu suka zo suka ce kwana 3. Ya ce ku ɗan ƙara mana, suka ce a tattau ba za mu ƙara maka ba. Su ba su sani ba, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sauran kaɗan a girbe su. Inda ana rama mugunta da mugunta, da ranar da annabi ya mamaye birnin Makka duk sai ya tarwatsa su, amma bai yi haka ba. Shine ya fito bayan gari ya yada zango don ba gama shiryawa ba. To a wannan waje ana kiransa Sarifa da Hausa, tsakanin Makka da Madina. A wannan waje ta tare. Kun san wani abin mamaki? Kuma bayan rasuwan annabi da shekaru, a daidai wannan waje inda annabi ya sadu da ita a ranar da ta tare, a nan Allah ya karɓi ranta. Ita ce Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya. Allah shi kare yadda da ita, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadu aljanaba. Annabi ya ajiye ruwan wankan janaba. Wadu ruwa na alola ko na wanka, wudu alolan kansa. Bambanci shine wa da wu. Wani lokaci kalma ita take canza ma'ana. Abin nan, oto kalma za mu ce kome? Wasali, wasalin harafi guda ɗaya. Wadu ruwa, wudu sunan alwala. Ina fata an gane. Ai kaman gusulu da gaslu ne. Gaslu wankewa, guslu wanka. Janna lambu, jinna hauka, junna garkuwa. An san garkuwa ko? Amma alarama bai san garkuwa ba, shi ya san garkuwan gari. Wani lokaci ina matsa muku domin saboda abin da na faɗa ba ku sani ba, ku je ku bincika. Mai yiwa da hali ma aka samu tsofin da wanda suka yi yaƙi za su gwada muku garkuwa. Mai yiwa za a iya samu ko? A fada ba za a samu ba? Mai yiwa a fada za a iya samu? Janna lambu, janna aljanna, janna yabanya wanda ya nuna let. Kaga kalma guda ɗaya ana samun bambanci. Amma in ka ce jinna to hauka ne ko aljanu. Junna kariya ko garkuwa, kamar yadda na ambata. To yana da kyau ire-iren waɗannan wasulla a yi ƙoƙari a kiyaye. Amma ba kowace kalma ce in aka samu bambancin wasali yake bambanta ma'ana ba, ba kowace kalma ba, koya ake yi. Na'am. To wadu aljanaba, ruwan wankan janaba. Fa akfa'a bi yaminihi, sai annabi ya zuba da damansa ala ya sarihi a bisa hagunansa. To wannan zuba wanda annabi yayi, it means ya tsoma hannunsa na dama kenan a ciki, ko tankwasa abin yayi. Yanzu kasko irin na da yana tankwasuwa ne? Ai bai tankwasuwa. Ina jin kasko ma kaman kafawa ake yi. Kafa kaskon ake yi. To in baka gane kasko ba, malam nan agaji, roban da ake wanka, bahon da ake wanka ciki, ana iya tankwasa shi? Ko bokiti ana iya tankwasa? In ka tankwasa sai ruwan ya zuba gaba ɗaya. To kun ga da wannan ruwaya wasu malamai suke ganin in dai har ya kama ka sa hannunka, to hannun dama za ka sa a gurguje, sai ka ɗebo ruwa sai ka wanke da hannun hagunka a gefe tukuna kafin ka tsunduma su duka. Ina fata an gane. Shine fa akfa bi yaminihi ala yasarihi marrataini aw thalatha. Annabi yayi haka sau biyu ko sau uku. Nan an ce wanda ya ruwayan ne yayi shakka, shi yasa ya faɗi biyu ko sau uku.
Ko sau biyu ko sau uku, duk wanda kai daidai ne. Sun magasala farja, sai annabi ya wanke gabansa. Bayan ya wanke hannayensa, sai ya wanke gabansa. In kun lura, hadisin da na Aisha babu wannan, saboda wani lokaci idan mani ya fito yana iya dan babbata gaban mutum, to sai ya wanke wajen gaba ɗaya. Da ya wanke wannan, sun madaraba ya dahu bil ardi, sannan sai ya buga hannunsa a ƙasa. Saboda me? Saboda akwai yauki yaukin maniyin, ya wanke shi da yauki yauki, shi yasa ya buga hannunsa a wil ha'id, ko a jikin katanga, marrataini aw salasan, sau biyu ko sau uku. Malamai suka ce in akwai yauki ko hankalinka bai kwanta ba, to kana iya wankewa, amma in hankalinka ya kwanta, ka ci gaba da wankan janabanka, ba matsala. To da ya wanke hannunsa da wannan abin, sun mata madmada, sai ya kurkura baki, wa shaka, ya sheka ruwa a hanci, wa gasala wajhahu, ya wanke fiskansa, wa zira'aihi, ya wanke zira'insa. To kun ga alwala ta zama wani iri. Ina wanke hannu na farko na wannan alwalan? Ina wanke hannu? Ina wanke kafa? Domin a gaba ya ce sun ma'afada ala ra'sihi alma, sai ya kwarara ruwa a kansa, ya wanke sau uku. Kun ga ya datse alwalan. Shi yasa malamai suka ce alwalan da ake yi a lokacin wankan janaba mustahabbi ne, ko kai alwala fully ko kuma kai alwala partially, daga baya wato sai ka zo ka karasa ta. Tunda kun ga an wanke hannu, wannan ya shafi hadda na alwala. To sai kuma aka wanke gaba, kun ga an sake alwala, an kama wani abu daban, an kama tsarki. Ina fata an gane. Eh, summa afada ala ra'sihi alma, sai annabi ya kwarara ruwa a kansa. Da ya kwarara ruwa a kansa, sai ya wanke kan. Summa gasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Kun ga kenan wancan ta ce ya wanke kai sau uku har ya tsoma hannunsa a cikin gakinsa, wannan kuma bata ambata ba, domin a gwada maka cewa akwai dai wanke kai, kuma wanke kai ɗin nan a kyautata. Sannan sai ya wanke sauran jikinsa gaba ɗaya. Sun matanaha, sa'annan sai ya matsa daga inda ya wanka, sai annabi ya zakula, faga sala rijlaihi, sai wanke kafafuwansa. To wai wanke kafafuwan nan ƙarashin alola ne ko ƙarashin wanka ne? Kun gani? Amma automatically ƙarashin wanka ne, tunda wankan ta fi muhimmanci akan alola. Game jiki da ruwa ya fi muhimmanci akan alola. To da ya wanke kafafuwansa, Nana Ummu Maimuna ta ce fa'ataituhu bi kirka, sai na zo masa da kyalle. Idan mutum yana wanka a bayan gida, matansa za ta yi shiga ko ba za ta yi shiga ba? Maganan kenan. Ai daga hadisin farko za mu gani, in ka kammala wanka, matanka tana iya shigowa. Sai dai kar a yi ribas ne kuma, sai ba laifi. Amma ita da ta zo, abin da ta kawo masa kirka shine ta kawo masa kyalle, shine a yanzu muke faɗin tawul. Ta kawo masa tawul. Ashe tuntunin su ma suna da tawul, amma falam yuridha, annabi bai nufin tawul, bai karɓa ba. Faja'ala yanfudul ma'a biyadi, sai kasance yana kakkaɗe ruwan da hannunsa, bai karɓi tawul din yayi amfani da shi ba. Malamai suka ce rashin karɓan ba shi yake gwada cewa haramun ne a yi amfani da shi ba. Don ka yi wankan janaba, ka ɗauki tawul, ka ɗauki babban riganka, ka ɗauki zanin matarka, ka ɗauki tsumma, ka ɗauke wannan ruwan, ba haramun ba ne, ba hana ka ba. Ya danganta daga yanayin lokaci ne. Amma dai annabi baya nufi ne, baya buƙata, shi yasa tunda baya buƙata sai ya kakkaɗe, saboda musamman lokacin zafi. Lokacin zafi idan mutum ya yi wanka, to zai ta kakkaɗewa, zai so wani abu yana ɗan hura shi ya ɗan bushe a haka, don ya fi jin daɗi. Amma lokacin sanyi ne, kana son maza maza ka ɗauke tun kafin ka fito daga bayan gida ma jikinka ya tsantsame, in ba ka ba sanyi zai dame ka. To wannan shine. To wannan hadisi kun ga a taƙaice karin bayani ne, kuma ya gwada mana cewa wani nau'i na wanka idan mutum ya yi ba matsala ba ne. To sai hadisi na gaba, sai kuma hadisin Abdullahi An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Umar Ibn al-Khattab qala ya Rasul Allah ayarqudu ahduna wa huwa junub? Qala na'am, idza tawadda ahadukum falyarqud. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, sai dai a wajen Imam al-Bukhari, a wajen Imam Muslim ya ce li yatawadda thumma liyutimma wa huwa junubun falyarqud wa huwa junubun. Wannan hadisi shine ke tabbatar mana da cewa mutum idan yana da janaba a jikinsa zai sake kwanciya bacci to ya alola, amma alolan da ba a sallah da ita. Wasu malamai suka ce mutum ya kwanta yayi bacci tunda ruhinsa na zuwa wajen Allah subhanahu wataala, Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ina fata an gani. To haka aya ta ce. Don haka bacci kanin mutuwa ne. Ko da da janaba jikinka ka yi ƙoƙari ka yi alola sai ka kwanta. Wannan zai taimaka maka ba za ka yi ma mafarkai munana ba. Amma fa ba dole ba ne, yana da muhimmanci domin umarni a wannan wuri ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce mahaifinsa Umar ɗan Khattab, kun ji babban magana, ɗa ne yake ruwaito hadisin abin da babansa ya tambaya, ya tambayi annabi. Kuma can baya mun yi bayani, Abdullahi dan Umar ya musulunta ne tare da mahaifinsa, amma yana yaro ƙarami. Shi yasa yaƙin Badar da yaƙin Uhud duk bai halarci yaƙin Badar da Uhud ba saboda yaro ne. Annabi bai bar shi ya halarci yaki ba sai a yaƙin Khandaq. Sai a yaƙin Khandaq tukuna, nan din ma sai da aka yi jayayya. An bar wani yaro, waɗansu suka zo suka ce ai wani sa'ansu ne, babu yadda za a yi a bar shi, su kuma a hana su. Don za ga wani kana raina shi sai ka ga yana da ɗan ƙarfi, yana da kuzarinsa. To shi ne aka ce su yi kokuwa, da suka yi kokuwa shi wanda aka ce kare fita sai ya kada wanda aka ce ya fita. Sai aka ce to dukan ku ku tafi yaki, babu wanda za a hana. Tunda wanda aka hana shi an ga kokarinsa. To Abdullahi dan Umar yana daga cikin yaran sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace anna Umar Ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab, Allah shi kare yadda da shi, wato khalifa na biyu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya annabi. Duk da annabi yana auren yarsa, amma ya buga wannan tambaya wa annabi, ya ce ayar qudu ahduna wa huwa junub. Saboda idan dattawa ne akwai da su za su yi maganar su, ba wata matsala. Dattijo ya ba da dan uwansa dattijo aure, ai babu matsala, ba za su canza majalisa ba. Sai dai akwai wasan da ba za su yi ba. A ce Malam Aminu ya bani yar sana aure, ko ni na ba da Malam Aminu yata ya aura, kuma muna zama a majalisa guda mu zo muna talin ce Malam Aminu kenan da kika faɗa zai yiwu? Ai ba zai yi ba. Ai ba zai yi ba. Akwai abin da za a dan takaita ko? Na'am. Yace ayarqudu ahaduna, yanzu ɗayan mu zai kwanta wa huwa junubun, yana mai janaba. Mutum da janaba a jikinsa ya kwanta yayi bacci, saboda wannan matsala ta dame shi. Kuma Sayyidina Umar ya taimaka mana da yayi wannan tambaya. Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai kuwa, me zai hana ki? Kun ga inda ya ce la, ashe da idan mutum da janaba a jikinsa ko dai yayi wanka ai ƙwarai, ko ya ɗauki mataki, ko ya fasa baccin. Amma sai ya ce na'am, ya ce me zai hana ki? Yace amma idza tawadda, idan yayi alwala, idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yayi alwala, fal yarqud, ya kwanta, wa huwa junubun, yana mai janaba a jinsa, ya kwanta ya baccin sa. Sai dai ana daɗa jaddadawa, ba a sallah da ita, ana yi ne domin a ci abinci ko a sha abin sha ko a sake bacci ko a sake saduwa ko wani abu makamancin wannan, amma ba a sallah da ita, ba a dawafi da ita, saboda alolan ba cikakkiya ba ce. Qalat ja'at Ummu Sulaimin imra'atu Abi Talha Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعم، إذا هي رأت الماء. Wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa kamar yadda namiji yake mafarki, haka ma mace take mafarki. Idan mutum ya yi mafarki ya gama niyye, dole ya yi wanka, ko da bai san lokacin da ya fita ba. Duk mutumin da ya taki daga bacci ya gama niyye, bai san lokacin da ya yi mafarki ba, to dole ya yi wanka. Haka ma duk matan da ta gama niyye a jikinta, ko ta ga mafarkin ko ba ta ga mafarki ba, dole ta yi wanka. Ina fata an gane. Wata mata ce abin ya dame ta, shin mace ita ma tana da mani kamar yadda namiji yake da mani? Don asalin maganan kenan. Saboda da ta yi wannan tambaya, sai da matan annabi ta rufe kanta. Ita ta ji abin nan don kai tsaye abin da ta zo ta yi wannan tambaya, ai sai da ta kafa hujja tukuna, inna Allah la yastahyi min al-haqq. Kun ga Ummu Salama ɗin nan, Ummu Salma ita ce Hindu bintu Abi Umayya. Wato dalilin da yasa annabi ya aure ta, saboda addu'an da ta yi na lillahi wa inna ilaihi raji'una lokacin da mijinta na farko ya rasu. Ko da yake an gwada mun lokaci yayi, sai darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.